Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Babi na 31. Wannan mummunar halittar ya fashe da dariya tare da faɗin, "Aikin ya kammala, sai dai jinin ƙanwar mijin yayarki ya yi kaɗan, dole sai kin ƙara da jinin yaro ƙarami kuma namiji." Shiru Aina'u ta yi tana tunanin ta inda za ta fara, inda za ta samu jinin yaro ƙarami. "Rabo ɗan wajen Na'ima," faɗin Aina'u a bayyane tana mai sakin murmushi, tare da ƙara faɗin, "Na rage miki wahala Na'ima, a sauka lafiya Rabo." Bet, Hil Afulafu da wannan halittar suka ɓace daga tafin hannunta, don sun gama sauraron abin da za su saurara. Tun ambaton sunan Rabo da ta yi na farko, har Hil ya janyo kurwarsa tare da haɗiyewa. Aina'u na juyawa suka yi idanu huɗu da Anty Maryam da ta biyo ta a baya, har fitsarin tsoro ya gama wanke jikinta, gaba ɗaya jikinta sai karkarwa yake yi. Aina'u kuwa wani murmushi ta saki ba tare da ko ɗar ba, don Anty Maryam ɗin ta ji komai da take tattaunawa da Hil. Zagaye Aina'u ta shiga yi tare da faɗin, "Makanta, kurmanta, rashin yin magana, mutuwa ɓarin jiki, mutuwar gangar jiki gaba ɗaya. Ƙona ki da ranki, wanne kika zaɓa?" Kuka Anty Maryam ta soma yi tare da faɗin, "Don girman Allah Aina'u ki yi haƙuri kar ki yi min ko ɗaya daga cikin abin da kika lissafo. Na zaɓi da na yi shiru da bakina, babu wanda zai ji wannan maganar nan, daga ni sai ke." Wani dariya Aina'u ta kwashe da shi tare da faɗin, "Kin ga na yi miki kama da wawiya? Ko da yake ni na yi miki zaɓi, shi ne barin gidan nan. Kuma kin san wani abu, duk lokacin da bakinki ya yi kuskuren buɗewa ya faɗa wani abun da kika ji, ba za ki iya faɗin komai ba, kuma daga ranar ba za ki kuma magana ko ki ji ba har ki mutu. Wuce ki je ki fara haɗa kayanki kamun takardar sakinki ya biyo ki." Ta ƙarasa maganar a tsawace tana mai nuna mata hanya. Da sauri Anty Maryam ta riƙo ƙafafuwanta tare da faɗin, "Na roƙe ki da girman Allah kar ki raba ni da aurena. Wallahi na yi miki alƙawarin babu mai jin wannan maganar har sai idan Allah ne ya yi ikonsa. Ina son mijina da aurena, don Allah kar ki raba ni da su." Wani mugun tsaki ta ja tare da faɗin, "Sai ki zaɓa. Rayuwarki, lafiyar jikinki ko kuma aurenki." Shiru Anty Maryam ta yi tana wani irin kukan baƙin ciki. Aina'u ta taɓa baki tare da faɗin, "Gidan nan kowa sai ya ji a jikinsa, na rantse da Yesu Almasihu mai ceto." Da saurin Anty Maryam ta kalle ta jin abin da ta furta tare da faɗin, "Babu shakka, ashe shi ya sa babu ɗigon imani a zuciyarki. Insha Allah sai kin girbe abin da kika shuka, azzaluma kafirar banza." A cikin zuciyarta. "Ki wuce ki je ki soma haɗa kaya, don yau gidan mai dattin hula da ɗankwali za a kwana." Tana gama faɗin haka ta wuce ta bar wajen tana waƙar zumunta. Anty Maryam ko kuka ta dinga rusawa tana tunanin makomarta. Ita da babu uwa babu uba rayuwa take yi a wahale a wajen dangin ubanta, kamun Allah ya kawo mata Abdulhakim har suka yi aure. Idan ka ganta gidansu gaisuwa ta je ko kai musu abin arziki, don su ma ba wasu masu arzikin ba ne. Talla ta yi su kala-kala irin su kunun gyaɗa da alale, da daddare kuma burabusko da miyar taushe, kuka da kuɓewa. Har zunɗanta ake yi wai don ta auri ɗan masu kuɗi sai fankama take yi tana ƙoƙarin manta asalinta. Shi kenan wahalata ta dawo sabuwa fil. Masu fatan irin haka ta faru da ni sun samu dama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Haka Anty Maryam ta yi ta nanatawa har ta iso ɓangarenta. Cak ta tsaya a falo tana kallon tanƙamemen hotonsu su uku ita da Abdulhakim da kuma 'yarsu Maimun. Can gidan su Lami kuwa, Rabo na zaune kusa da ita da robar abinci a hannunsa yana ci. Gaba ɗaya suna tsakar gida suna shan iska, kasancewar garin akwai zafi. Kawai sai suka ga Rabo ya fara wani irin jijjiga idanuwansa na sama, hatta robar abincin da ke hannunsa jijjiga yake yi. Kumfa baƙiƙirin ya soma kwaranyowa daga bakinsa. Gaba ɗaya da gudu suka yi kansa suna kiran sunansa. Lami kuwa wani tsalle ta buga tare da fasa ƙara ta shiga faɗin, "Yesu, Yesu, Yesu ga mu gare ka mun bar zunubi. Duk wani dodo ko maye ko mugun da ke son tafiya da grandson ɗina ka tsine masa. A cikin mu'ujizojinka ka cire shaitan ɗin da ke kusa da jikana. Ya Yesu Almasihu mai ceto." Tana faɗin maganar ne tana wani irin tuma a ƙasa tare da fasa ihu. Da sauri Baba da ke ɗaki ya fito.
Tuni Na'ima da ke riƙe da Rabo tana kuka ta nufi wajen Baba, tare da miƙa masa shi tana mai ɗaura hannu a kai tana kuka. Baba kuwa yana amsar Rabo ya fahimci rai ya yi halinsa, saboda yadda jikinsa ya saki. Shimfiɗar da shi ya yi a kan tabarma tare da miƙar masa da hannu, sannan ya miƙa hannu ya janyo zanin da ke kan igiya ya lulluɓe su har kai. Wani irin baya Na'ima ta yi ta tafi luhu ta faɗi ƙasa somammiya. Da gudu su Marfu'a suka yi kanta tare da cicciɓar ta suka kai ta ɗaki suka shimfiɗe. Lami kuwa sai kururuwa take yi. Hakan ya jawo hankalin maƙota suka cika gidan tam. Baba kuma waya ya ɗaga ya kira abokansa su Baba Sama'ila. Har aka gama wa Rabo wanka Na'ima ba ta farfaɗo ba. Sai can har ana tunanin kai sa kawai sai ta farfaɗo. Har ɗaki Baba ya shigo ya yi mata nasiha tare da ce mata ta je ta yi masa addu'a. Da ƙyar ta iya zuwa ta zuba gwiwoyinta a ƙasa kusa da gawar. "Ka yafe min, ka yafe min," shi ne abin da Na'ima ta yi ta maimaitawa tana kuka. "Ba a kuka gaban gawa Na'ima, haramun ne," faɗin Baba Sama'ila. Hassana ce ta kama hannunta suka fita daga ɗakin, don har an kawo makara za a yi masa sallah. Gaba ɗayansu babu mai hijab ko ɗaya. A wajen maƙota suka ara sannan suka iya fita aka yi sallar da su. Na'ima ba ta kusa haukacewa ba sai da aka saka Rabo cikin mota za a wuce. Sai da aka tura ta cikin gida aka kullo ƙofar saboda yadda take wani irin mahaukacin kukan tashin hankali. Baba kuwa babu abin da ke zuwa bakinsa sai Allah ya sa mutuwar nan ta zama sanadin shiryuwar 'ya'yan nasa. Bayan an dawo daga maƙabarta Baba ya yi ta kiran layin Khalil domin ya shaida masa mutuwar amma bai samun sa. Layin Sara kuma har ta gama ringin ba a ɗauka ba. Can gidan su Khalil kuwa, Anty Maryam zaune a ƙasa wayarta a hannunta ta yi masa ƙuri tana jiran message daga Abdulhakim akan ya sake ta. Dirin saƙo ya shigo wayarta. Gabanta ne ya buga da ƙarfi don har sai da ta rintsa idanu tana addu'a. Da ƙyar ta iya duba saƙon. Sai ta ga ashe daga bank ɗinta ne suna taya ta murnar zagayowar ranar haihuwarta. Wani wawan ajiyar zuciya ta sauke tare da hamdala a bayyane. Daidai nan Yaya Abdulhakim ɗin ya murɗe handle ɗin ƙofar ya shigo. Da wani irin sauri ta miƙe tana kallonsa gabanta na wani bugawa kamar zai faso ƙirjinta ya faɗo. A hankali ya riƙa takowa ita kuma tana matsawa har suka dangana ga jikin bango. Goshinsa ya haɗe da nata tare da faɗin, "Maryama, tun da na aure ki tsayin shekaru 5 kenan ba ki taɓa yi min wani abin da na ji kamar in rabu da ke ba. Ko wani aiki nake yi na wahala a wajen aiki idan na tuna da ke sai in ji farin ciki ya mamaye zuciyata tare da fuskantar abin da nake yi, domin in yi in gama in dawo gida na gan ki. Ki sani shi aure rai gare shi, idan lokacinsa ya yi da daɗi da babu daɗi sai an rabu. Ki yi haƙuri Maryam, zan ƙara maimaita miki ba ki yi min komai ba sai alkhairi. Ki yi haƙuri da abin da zai fito daga bakina yanzu." Sai da ya yi ɗan jim yana kallonta sannan ya haɗa hannunta biyu tare da faɗin, "Ki yafe min. Na sake ki saki ɗaya Maryam." Ba ta bari ya kai ƙarshe ba ta fashe da wani irin kuka tare da gitta shi da sauri ta haura sama tare da banko ƙofa. Shi kansa Abdulhakim ɗin wasu zafafan hawaye ne suka kwaranyo masa daga idanuwansa. Ya rasa wane irin wuta ne yake ta ruruwa a zuciyarsa haka. Haka nan ya dinga jin zafi da raɗaɗi. Can kuma ya soma jin shi kawai aure ne ya haƙura da shi. Kamar ana ingiza shi ya ji domin ya zo ya saki matarsa da a kullum burinta ta kyautata masa. Aina'u ba ta koma ɗakin Hajiya ba saboda ƙira'ar da ke tashi. Sai ta koma can baya ta inda ba za ta ji sautin karatun ba ta zauna tana mai jin zafin furucin Nafisa. "Sai na ɗanɗana miki azababbiyar mutuwa in dai ni 'yar Elizabeth da Nuhu ce." Ta faɗi maganar tana sakin kwafa. A ɗakin Hajiya kuwa Sara ta yi kuka kamar za ta mutu. Ba ta soma jin salama a ranta ba sai da aka kunna ƙira'ar nan. Zuwa anjima can sai ga Khalil ya shigo ɗakin. Shi bai ma ɗauka ta iya zuwa nan ɗin ba. Sai da ya shiga ɗakin ta ya taras ba ta nan sannan ya dawo nan. "Ya ƙarin haƙuri Nafisa?" Luhu-luhu idanuwanta ta ɗago tare da faɗin, "Alhamdulillahi." Kallon Sara Khalil ya yi tare da faɗin, "Mayin taso mu tafi yamma na yi." "Ina za ku?" Hajiya ta tambaya. "Asibiti nake so mu je na duba ta." Gyaɗa kai Hajiya ta yi tare da faɗin, "Allah ya ƙara sauƙi, sai kun dawo." Da amin Khalil ya amsa. Ita kuma Sara ta miƙe ta fito ya biyo bayanta. Abin da ya matuƙar ba shi mamaki shi ne, lokacin da take cikin ɗakin Hajiya babu wannan warin da take yi ko kaɗan, amma tana fitowa warin ya dawo.
Bai ce komai ba har suka isa ɗaki. Kallonta ya yi tare da faɗin, "Za a canza famfas ɗin ne?" Girgiza kai ta yi, sai ya nufi wardrobe ya ɗauko hijab ɗinta ya saka mata. Sannan suka fito. A cikin mota ma karatun ya kunna. Yana kallon Sara yadda ta kwantar da kanta jikin kujera tare da lumshe idanu. Suna isa ya shiga da ita lab ya ɗibi jininta ya ba da a yi gwaje-gwaje. Sannan suka fito suka nufi X-ray room, nan ma sai da ya yi examine vagina ɗinta sosai. Kusan test kala 10 aka yi mata. Ba su suka dawo gida ba sai wajen 10. Wasu test ɗin sun fito a ranar, wasu kuma sai bayan kwana 8 za su fito. Wanda suka fito a ranar guda huɗu ne kuma gaba ɗayansu komai normal. Guda ɗaya ne ma ya ga test ɗin infection kaɗan, shi ma kuma na ciki ne, bebin cikinta lafiya ƙalau. Suna dawowa gida ya sake yi mata wanka ya canza mata famfas ta yi sallar isha'i sannan suka ci abincin da ya tsaya ya saya musu a restaurant. Yana son faɗa mata ɗan wajen Na'ima ya rasu amma bai son hankalinta ya tashi, don sun waya da Baba daga baya, kuma ya faɗa wa baban nata da lafiya sai dai bai faɗa masa asalin ciwon ba. Baban ya ce masa ba sai ta zo ba, ta yi zamanta kawai, zai faɗa masa ba ta da lafiya. Haka suka kwanta ba tare da ya faɗa mata ba. Bai ji ƙyamarta ba, yanda suka saba kwana haka suka kwanta, kwance a kan ƙirjinsa. Can cikin dare ya ji sa sharkaf. Cikin sauri ya tashi ya kunna bedside lamp. Cike da mamaki yake kallon uban fitsarin da Sara ta lafta, duk da famfas ɗin jikinta. Ga kuma tsutsotsin nan sun fara fitowa. Tagumi ya zuba yana kallon ta tana barci peacefully. Bata ma san mai ke faruwa ba. Hawaye ne suka gangaro masa na tausayinta. Ya jima yana kallon ta kamin ya sauka daga kan gadon. Ya cire boxer ɗin jikinsa don ya jiƙe sharkaf. Bayi ya shiga ya wanke jikinsa sannan ya dawo ya soma tashinta a hankali. Miƙa ta soma yi, sai ji ta yi hannunta ya sauka a kan lema. Da sauri ta ware idanuwanta tare da tashi zaune tana mai faɗin, "Happiness, fitsarin kwance na yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku." Tausayi ta bashi sosai, sai kawai ya sunkuce ta ya kai ta bayin ya ajiye ta a tub. Sannan ya fito ya kwashe zanin gadon ya kai bayin tare da ɗauko wani ƙaramin towel da ruwa da liquid soap ya goge katifar sosai. Sannan ya saki fanka tare da kwasar zanin gadon ya shigo da shi bayin. Ya zuba a bucket sannan ya isa gare ta. Babu abin da take yi tun da ya ajiye ta sai kuka. "Wallahi tallahi za ki ɓata min rai Sara, kanki farau ko ƙarau? Haba, ba ki san kukanki na tada min da hankali ba?" Yana gama faɗin haka ya shiga cire kayan da ke jikinta. Sosai ya ji tsoro lokacin da ya cire famfas ɗin jikinta. Gaba ɗaya jajayen mitsi-mitsin tsutsotsin sun kuma canza colour. Wasu sun yi green, wasu yellow-yellow, wasu kuma farare. Bai bari ta gani ba ya ajiye famfas ɗin sannan ya watsa ruwa ya shiga cuɗa jikinta. Sai da ya gama yi mata wanka sannan ya dawo da ita ɗakin ya ajiye ta a kan gado inda babu lema, ya saka mata wani famfas ɗin tare da kayan barci. Sannan ya mayar da ita ɗakinsa ya rufe ta da bargo. Ya dawo nata ɗakin ya wanke kayan nan tsaf. Sannan ya koma ɗakinsa ya kwanta tare da jawo ta jikinsa. Aina'u da ke ɗakin can side ɗin Hajiya tana kallon komai ta tsakiyar tafin hannunta. Ba ta san lokacin da ta jefi mirror da wayarta da ke gefensa ba, sai ji kake tatsa-tatsa tafin hannunta ta matsa da ƙarfi. Wannan karon Hell of Fulafu bai bayyana ba, wannan mummunar halittar ne ya bayyana tare da faɗin, "Kina da wutar ciki Aina'u. Duk abin da muka ce za mu yi, za mu yi shi. Shin ba mu cika miki biyu daga ciki ba ne ba? Rabo ya mutu, Abdulhakim ya saki Maryam, yanzu saura warin da za a tura wa Khalil. Korar Abdulhakim daga aiki, mutuwar Nafisa da kuma mantar da LTD Abdallah da Muhammad Kabiru cewar suna da uwa da 'yan uwa a Kaduna. Kar ki ƙara neman mu akan wannan buƙatar, sai dai idan wata buƙatar ke gare ki." Yana gama faɗin haka, ya ɓace. Ajiyar zuciya Aina'u ta sauke tare da kwanciya rubda ciki. Can kuma ta miƙe ta buɗe zip ɗin jakarta ta ɗauko murfin wiwi ta saka a baki, tare da kunna lighter ta hau zuƙa. Sai da ta sha murɗi uku sannan ta kora codeine kwalba ɗaya. Sannan ta faɗi yarab a kan gadon ta hau barci. Bayan kwana 3, sam Hajiya ba ta lura Anty Maryam ba ta gidan ba, don tare suka tafi da Moon. Ya Abdulhakim kuwa ya yi wani irin zugewa, don washegarin ranar da ya saki Anty Maryam aka dakatar da shi daga aiki. Hajiya kuma ta kasa tambayar ina Anty Maryam ɗin.
To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu.